Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa yayin da har yanzu 'yan sanda ba su samu tafke uban daba Aminin Ghana da ake zargi da jan tawagar da ta haddasa zubar da jini a Ja'in ba. Gwamnan Kano ya yi karatun tattaba tsini mina jarabati tare da shan alwashin sanya kafar wando guda da masu ɗaurewa dabar gindi. Yau ma an ci gaba da sauraron wasu 'yan sanda da ake zargi da yin amfani da bindigoginsu wajen yunƙurin ƙwatar miliyoyin kuɗi daga hannun wasu matasa. Wata mata aure ta roƙi mahukunta da su kawo mata ɗauki bisa yadda dagaci ya sa aka lakaɗawa mijinta mai taɓin hankali duka akan kawai gonarsa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau za mu ɗauko shirin ne da yanayin da 'yan uwanmu mutanen karkara ke tsintar kansu a ciki na zaluncin daga ko masu sarautar gargajiya, ta yadda za ka ga ana rayuwa kamar a dokar daji. Domin a jeji dai ai kun san zaki shine sarki, kuma duk sanda ya bushi iska yakan farmaki garken sauran ƙananan dabbobi, musamman ma masu laushin nama, ya kama ya tumurmusa ya cinye, haka kuma za a haƙura, to ai sarki ne. Kwatankwacin irin wannan rayuwa ake yi a wasu yankuna na karkara, musamman ma can nesa, inda suke ganin irin waɗannan masu mulkin gargajiya tamkar wasu zakuna a cikin akuyoyi. Wannan zance ne na wani lokacin na daban, don haka na yi masa turke, za ku ji ni da warwarar turken a nan gaba. Wato wata baiwar Allah ce mai suna Sabuwar Tsalha, mazauniyar garin Yadakwari, ke roƙon mai girma gwamnan Kano da sauran mahukunta da a taimaka a ceto rayuwarta. Ta ce a yankinsu kowa ya san mijinta Tsalha ya samu taɓin hankali. Har ma kuma an kai shi asibitin masu taɓi, an yanka masa kati yana shan magani. Don haka ne ma, ko da mahaifinsa ya rasu, sai wani baffansa da ya ga wasu miyagu na ƙoƙarin yi wa Tsalhan dabara su saya masa gonaki, ya yi yankan hanzari, inda ya buƙaci kada wanda ya sayi gona ko filin Tsalha ba tare da saninsa ba. Tunda dai ai ga hujjarsa ta sakatiri da yake karɓar magani. To amma abinka da duniya, sai mutane suka ringa zagayewa suna baiwa Tsalha 'yan kuɗi da sunan siyan gona, shi ko yana shan rake da kuɗin. Ta haka kaf sai da gonakin Tsalha suka ƙare, ga matarsa Sabuwa, ga kuma ƙananan yara guda bakwai. A ƙarshe dai wani ɗan uwansa Shaƙiƙi, shi ma da ya ga na waje suna ta kwasar banza, shi ma kawai sai ya zagayo ya baiwa Tsalhan ɗan canji da sunan ya sayi gonarsa. Amma daga bisani ciniki dai bai yiwu ba. Aka yi sa'a shi Tsalha ya yi kan gado a wannan lokaci, ya kuma yi wa wannan cinikin tutsu. Inda ya taƙaice muku labari, bayan da aka riƙa ƙoƙarin sayar da gidan Tsalhan, sai kuma shi wancan ɗan uwa nasa suka haɗa kai da 'yan bijilanci, aka kai wa Tsalhan farmaki har gida, aka yi masa laga-laga, suka kuma ja shi a ƙasa har ofishin 'yan bijilanci tare da wanda ake zargin nanin daman sarkin Yadakwari ne, wanda ake cewa ma Dawaki, suka kuma yasar da shi bayan sun sassara shi. Ya zama baya motsi, kamar yadda matarsa ta bayyana cikin kuka da neman agajin mahukunta, domin ta ce yana asibitin Murtala cikin halin mutu kwakwai rai kwakwai.
Ice su kamo shi yan bidileshin. Suka zo suka yi gidana ƙawanya za su kama shi. Suka yi ga ɗakina suka duba ba su same shi ba. Za su tafi he ɗan uwan na Isiyaku suka ce ku shiga ɗakin mahaifiyarsa. Ina nan. Suka dake shi. In riƙe uwarsa suka kai duka suka same ta. Suka riƙe ƙyauren suka ɓalle ƙyauren suka wurgo shi waje. Suka yi mahi mugun duka tun ina motsi idena. Yanzu ina nan a asibitin Murtala. Yana karɓan magani, an yi hoton ƙafa sun diddige mahi ita. Kuma ba kuɗin magani. Dan Allah dan Annabi, babban safetan ɗan sanda na jihar Kano yi min taimako, gwamnan Kano isa min hannu akan wannan yaƙata da aka je za a yi, kuma su an sake su suna zagaya, a taimaka mu.
To duk wani ƙoƙari na ji daga bakin shi ma Dawaki ko Isiyaku abin ya ci tura. Amma za mu ci gaba da bibiya tunda dai ai shi Tsalha har yanzu da sauran numfashinsa. Likitoci kuma na can na ƙoƙarin ceto shi daga wannan hali da yake ciki. To wannan kenan.
To anan kuma har yanzu rundunar 'yan sandan jihar Kano bata kai ga kama matashin nan da ake wa lakabi da Aminin Ghana ba, wanda ake zargin shine kanwa uwar gami na kitsa rikicin daba da ya sanadin asarar rayuka da dukiyoyin al'umma a Ja'in. Cikin wani faifan bidiyo da wasu hotuna da aka ɗauka yayin da ake waccan karan bata uwar barai, an ga wani matashi riƙe da fafalo da barandami, daga shi sai kamfai ana batarawa da shi yana kuma bayar da oda. Kuma an saki waɗannan hotuna a yanar gizo, haka kuma su ma 'yan sanda suka ce ai sun taɓa kama shi wannan matashi da nake gaya muku, an gan shi daga shi sai kamfai da makamai. Har ma kuma an tuhume shi da laifin fashi da makami, amma da zuwa kotu kawai sai suka ga an sallame shi ya koma bakin aiki. Amma ba har zuwa wani lokaci rundunar 'yan sanda bata kai ga samun nasarar danƙe shi ba, balle a zo a ji ba'asinsa kan waccan magana ta wannan rikici da ya haddasa kisan kai da ya jagoranta, da kuma waccan magana ta baya da ake tunanin cewa ai dama an taɓa gurfanar da shi a gaban kotu da laifin fashi da makami. Wataƙila dai ko Aminin Ganan ya yi bulaguro irin na cila kowa mai ciranin tashi. Yanzu haka dai rundunar ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta bayyana cewar tuni Aminin Ganan ya cale, amma fa ana ci gaba da neman sa ruwa a jallo. Domin dama can yana da waccan tuhuma da na gaya muku a baya ta fashi da makami kamar yadda muka bayyana. Haka kuma yanzu haka rundunar ta kai ga cafke 'yan daba sama da guda 100 a sassa daban-daban na birnin Kano inda ake wannan rikici, musamman ma unguwannin Ja'in, Ɗorayi da Dala da sauransu. Rundunar ta kuma jaddada aniyarta ta tabbatar da murƙushe ayyukan 'yan daba a faɗin jihar Kano. Shi ma nasa ɓangaren gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙudiri aniyar cewa ba ma 'yan daba ba, har iyayen gidansu da ke ɗaure musu gindi za su ɗanɗana kuɗarsu. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana matuƙar damuwa bisa yadda tsagerin 'yan dabar ke neman wuce makaɗi da rawa, yana mai cewar gwamnati ba za ta zuba idanu wasu marasa kishin jihar Kano 'yan neman lalle sai ta ɓare da ke amfani da 'yan daba wajen samun biyan mummunar buƙatarsu ba. Ya kuma yi kira ga alƙalai da su ji tsoron Allah wajen tabbatar da hukunta waɗanda aka samu da laifin aikata daba.
Muna ƙara gaya wa al'ummar jihar Kano cewa muna nan muna fito da sunayen waɗanda muka san su ne suke yin wannan abu, suke ɗaukar nauyinsu domin wani son zuciya irin tasu. Haka yana so ne amfani da wannan dama na yi kira ga alƙalan da za su dinga yanke musu hukunci da su ji tsoron Allah, kada a kawo ɗan ta'addanci alƙali ya ba da shi beli. Duk alƙalin da zai ba da beli na ɗan ta'addanci a jihar Kano, to babu shakka za mu iya cewa ba shi da kishin al'ummar jihar Kano, kuma za mu ɗau matakin da ya kamata domin mu sanar da hukumomi musamman na fannin shari'a domin a ɗauki mataki a kansa.
Gwamnan Kano kenan Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. To daga babbar kotun jiha da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Faruku Lawan, kotun ta sake ɗage shari'ar nan ta zargin fashi da makami da ake zargin wasu fararen hula da haɗin bakin wasu 'yan sanda sun aikata. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
Gwamnatin jihar Kano ce da ta gurfanar da Ali Abdullahi Zaki da Abdulkadir Ibrahim da SP Yusuf Buba da Yusuf Sabo da Inspector Rabi Umar da kuma Inspector Muktar Kabir El Lilo bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami, inda ake zargin su da yi wa wani mutum mai suna Abdulrazak Sani fashin kuɗi kimanin naira miliyan 322 da kuma 500. Daga bisani aka dawo da naira miliyan 228, ya zama da saura miliyan 97 da dubu 500. Amma dukkaninsu sun musanta tuhumar da ake musu. A zaman kotun na yau da ke gaban babbar kotun jiha wanda ya gudana a yau ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Faruku Lawal, lawar gwamnati mai gabatar da ƙara barista Aisha Salisu ta shaida kotu cewar mutane shida ne a cikin kunshin tuhumar, amma mutane biyu wato Inspector Rabi Umar da Inspector Muktar Kabir El Lilo ba su taɓa zuwa gaban kotun ba. Kuma ta rubuta wa hukumar 'yan sanda takarda akan a kawo su, amma shiru. Shi kuma ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare su, barista Ayu Haji, ya roƙi kotu raba tuhumar ta ware hudun da ke zuwa gaban kotun. Kotun kuma ta amince ta sanya ranar 19 ga watan 7 domin ci gaba da shari'ar.
To Allah ya kyauta ya kiyaye mu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai garin Bunkure Inda ake zargin an yi wani aikin dam, amma kuma wasu mutane suka shigar da amaja saɓanin abin da gwamnati ta ba su su yi, lamarin da ya jawo ambaliyar bam ɗin da kuma mamaye gonakin mutane. Wakilin Abba Isa Muhammad, wanda ya halarci garin, ya rawaito mana cewa mutanen ƙauye da dama sun yi asara wacce za ta iya jefa rayuwarsu ta shekara guda cikin garari matuƙar gwamnati ba ta kawo musu ɗauki ba. Ga rahotonsa.
A ziyarar gani da ido da muka kai garin na Kurma da ke cikin ƙaramar hukumar Bunkure a nan Kano, mun iske ruwa ya mamaye wasu daga cikin gonaki da kuma amfanin gona. Har ma mun zanta da wasu da lamarin ya ritsa da gonakinsu, wanda suka bayyana cewar lamarin ya faru ne sakamakon aikin gyaran dam da ya taɓa ɓallewa a baya.
Babban ƙorafinmu a kan wannan dam da aka yi mana, saboda ainihin gunda marigar take ba a wajen aka daure ta ba. Ainihin mariga tana tsakiyar dam ɗin ne, sai aka kai ta ƙarshe.
Ya zo ya tare mana gonaki, babu yanda zamu da ruwan. Noma ba zai yi ba, ruwa ya tare gurin.
Bukatar hukumomi su higo al'amarin nan su.
Haka kuma mun zanta da wasu daga cikin waɗanda kwale-kwale ya kife da su suka kuma tsira da ransu, ciki har da wata matashiya da aka tsamo ta bayan ta fita daga hayyacinta sakamakon kifewar kwale-kwalen da ɓallewar dam ɗin ta tilasta musu yin amfani da shi.
Lokacin da aka dangana kuma mun kai mu 15, an kai komi har gaba, to garin sauka ne kawai jirgin nan iyo baya, kawai sai muka gama tsakiyar ruwa, zo tsakiyar ruwa nan kawai jirgin nan sai ya ƙasa. Da a ƙasa muke tsallakawa.
Ni ma ina cikin ruwan ya ni ban san ma an jawo ba, sai aka samu gashin kaina aka dinga jawowa, a haka aka fito da ni.
Mun kuma tuntuɓi mai unguwar yankin Malam Buhari Zubairu, wanda ya ce ba su da masaniyar waɗanda suka kawo aikin da ma yadda aka tsara gudanar da shi.
An ce za a gyara, za a toshe, za a buɗe shi, za kuma a toshe a mara hanya mai kyau na Allah da bai kun ɓallewa ba. Amma an riga an zo an yi wani aiki ba wani ce za a yi ba shi aka yi ba. Ta gefe ina can muhimman mutane kuma ina da zai guri ina hafta.
Yanzu kun nemi wanda suka kawo wannan aiki?
Ko wane bai su ba, saboda san waye ga mu ko sun ɗebe kaya ko sun tafi.
Sai dai ko da muka ziyarci hakimin karamar hukumar ta Bunkure domin labarta masa batun tare da jin ta bakinsa, sai wani shamaki ya shiga tsakani ya ce hakimin ya ba da sako na a bamu shawara. Muka kuma nemi da ya bari mu ga hakimin, amma dai hakan bai samu ba. Za kuma mu ci gaba da bin wannan labari domin jin dalilin ɓallewar dam ɗin da kuma inda aikin ya kwana.
To Allah ya kiyaye gaba. Su kuwa hukumomi da masana na gargaɗin al'umma da a kiyaye dangane da yadda ake yawan samun mugun haɗura a jihar nan cikin 'yan kwanakin nan kaɗan da suka gabata. Yanzu haka a rasa rayuka da dama sakamakon waɗannan haɗura. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Bashir Sharfaɗi.
Kimanin mutane 130 ne hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa shiyyar Kano ta sanar da cewa waɗannan haɗarin manyan motoci sun ritsa da su a ƙasa da mako guda, an kuma rasa rayukan mutane 41 tare da jikkatar kusan mutane 70. To ko menene ya haifar da waɗannan haɗura? CRC Abdullahi Labaran shine kakakin hukumar kiyaye afkuwar haɗarin ta ƙasa shiyyar Kano, ya yi wa Freedom Radio ƙarin bayani a kai.
A wannan ɗan tsakanin kusan mutane sama da 41 ne suka rasu, kuma sama da mutum 67 suka samu raunuka daban-daban, wanda duk za ka ga manyan motoci ne wannan haɗarin ya ratsa da su. Abubuwa ne da ba sa rasa nasaba da rashin bin dokoki da karya ka'idojin tuƙi, da musamman direbobin tireloli wanda muke ta ƙoƙarin yaƙi da wannan abun, wanda muke ƙoƙarin hana su ɗaukan al'umma da kuma kaya da dabbobi da suke takura sa guri guda, da kuma gudun wasu sa'a da suke yi, wanda su ne suke zaka ga sukan bi dare suke abin da bai kamata ba.
A nata ɓangaren gwamnatin Kano ta bayyana kaɗuwarta kan al'amarin tare da shan alwashin tabbatar da cewa an hukunta duk waɗanda aka samu da sakaci wajen afkuwar haɗuran. Kamar yadda kakakin gwamnan Kano Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa ya shaida min.
Gwamnati ba za ta zuba ido ta bar mutane suna tuƙin ganganci haka kawai kuma suna ɗaukar rayuka mutane babu gaira babu dalili ba. A bisa abin da mai girma gwamna ya kudura aniya shine dukkanin waɗannan direbobi za a binciki inda suke, za a kamo su kuma za a kai su gaban alkali domin hukunta su a bisa irin laifukan da suka yi. Kuma mai girma gwamna da kansa ya kai ziyara ga iyalan mamata a karo na farko, an jajanta musu, waɗanda kuma suka ji raunuka muna fatan Allah ya ba su lafiya.
To shin kowane hukunci mutum ka iya fuskanta idan aka same shi da karya dokokin hanya har ya kai ga asarar rayuka? Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Idan aka samu mutum ya yi sakaci ko kuma mutum ya yi ganganci, kuma ya zama cewa wannan sakacin ko gangancin ya jawo asarar rai ko kuma ya jawo asarar dukiya, to zai zama nauyin biyan diyyar ran nan ko kuma wato diyyar dukiya ko ramako zai zama yana kan wannan driver. Sannan kuma Idan an so a iya haɗa mashi ma da wato criminal cases, wato case na hukuncin laifi kenan, domin dangerous driving akan titunan jama'a laifi ne. Mutum ya dinga tuƙi na ganganci kuma tuƙi na sakaci duka laifi ne, kuma za a iya hukunta mutum a kansa.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasar nan dai na kallon cewa matsalar yawaitar afkuwar haɗarin na da alaƙa da rashin kyawun hanyoyi wanda gyaran su ke kan alhakin mahukunta da kuma bijirewa bin dokoki da ƙa'idojin tuƙi daga jama'a.
To Allah ya kiyaye, an gaishe ka goga kasan hanya. Kafin mu sallame, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah wacce ta gamu da lalurar ciwon sukari, ta kuma ta kai a hankali a hankali tana shan magani har ƙarfinta ya ƙare, kuma gashi lalurar ta kai ga cinye mata ido guda, har ta kai likitoci sun ƙwaƙule idon, yanzu kwarmin idon ne kawai. Shi ne take roƙon bayan Allah a taimake ta da kuɗin magani da kuma ɗan kuɗi da za a sai mata wani sabon idon na roba a saka mata a toshe mata wancan kwarmi da yake a yanzu babu kyan gani. Don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta da wannan kuɗi ₦128,000, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako da wata baiwar Allah ta shigo da yarta, ta ce tana roƙon bayan Allah wanda Allah ya yassarewa da taimaki wannan yarinya mai ƙoƙari wacce ta samu gurbin karatu a kwalejin koyon aikin lafiya da ke Bebeji, amma kuma kuɗin registration ₦122,500 da mahukuntan kwalejin suka nema ya tsaya mata. Wannan baiwar Allah ta ce yarinyar tana da ƙoƙari, a bara ma ta samu wannan admission, amma rashin kuɗin registration ya sa bata kai ga zuwa makarantar ba. Da haka take roƙon bayan Allah a taimaka mata, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Ali Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, sai kuma Bashir Sharfaɗi, Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa min na'ura domin sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.